Barkanmu da zuwa darasi na 17, wanda a wannan darasi za mu tattauna yadda ake amfani da AI wajen karatu da koyo. A ƙarshen wannan shiri muna sa ran duk makallacin wannan shiri ya iya fahimtar AI wajen amfani da shi wajen karatu, sannan ya fahimci yadda AI zai taimakawa masu karatu su fi saurin fahimtar darussa, sannan ya san yadda zai yi amfani da AI wajen shirye-shiryen jarabawa. Idan akwai wani malami da za ka iya tambaya tambaya 100 ba tare da ya gaji ba, shin za ka yi amfani da shi? Kowa zai ce eh, to ChatGPT zai iya zama irin wannan mataimakin karatun. AI baya maye gurbin malami, AI baya maye gurbin malami ko littafi, amma yana iya taimaka maka ka fahimci darasi cikin sauƙi. Abubuwan da AI zai iya taimakawa ɗalibi da shi shi ne, na farko akwai bayyana darasi, misali ka ce masa ka bayyana min photosynthesis cikin Hausa mai sauƙi. Na biyu zai iya taimaka maka gurin taƙaita littafi, misali ka ce taƙaita wannan chapter zuwa manyan points. Na uku zai iya taimaka maka gurin shirya jarabawa, misali ka ce masa ka bani tambayoyi guda 20 akan computer science tare da amsoshinsu. Na huɗu zai iya taimaka maka wajen bayyana kalmomi masu wahala, misali ka ce masa mene ne blockchain, bayyana min shi kamar ina ɗan shekara 12. Sannan na biyar zai taimaka gurin yin practice, misali ka ce wa AI ya baka test akan AI, bayan ka gama ka ce ya yi marking kuma ya bayyana maka inda ka yi kuskure. Yanzu za mu gwada waɗannan abubuwan da muka faɗa a cikin wannan darasin domin mu san yadda suke aiki a aikace. Yanzu idan muka shiga cikin ChatGPT ɗinmu sai muka ce masa ina karatun library and information science, ka koya min cataloging daga farko cikin Hausa mai sauƙi. Sai mu danna. Za mu ga yadda zai ba mu amsa. Kun ga madalla, tunda kana karatun library and information science, zan koya maka cataloging daga matakin farko cikin Hausa mai sauƙi kamar yadda malamai ke koyarwa a jami'a. Darasi na farko, mene ne cataloging? Cataloging yana nufin rubuta bayanan littafi ko wani abu da ke cikin ɗakin karatu ta hanyar tsari domin wasu masu amfani su iya gano shi cikin sauƙi. Wannan bayanin ana adana shi a cikin library catalog ko card catalog a da ko OPAC a yanzu kenan. Misali kaza kaza ga shi nan. Me yasa ake yin cataloging? Muhimman bayanan da ake rubutawa a catalog, sannan a misali, sannan nau'ikan cataloging, descriptive da subject, sannan abin lura, duk ga su nan dai. So bayan nan sai mu ce masa misali yanzu ka bani, bayan ka gama karanta abin da ya baka kenan, tambayoyin jarabawa guda 20 a kan wannan darasin. Sai mu tura masa. Za ku ga cewa zai ba mu amsoshi ga su nan. Na farko tambayoyi MCQ da essay kamar yadda ake yi a jami'a. Ga shi nan tambayoyi guda 10, sai kuma ya ƙara mana wasu kamar section A, section B, section C ne duka, ga kuma amsoshinsu nan duk a ƙasa. Sabida haka waɗannan abubuwan za su taimaka wa mutum ƙwarai da gaske. To kuma mutum zai yi amfani da Turanci idan makarantar ku da Turanci suke yi. Idan kuma kai ɗalibi ne irina wanda kawai yake fahimtar darasi, in an shiga duk abin da za a rubuta a rubuta, to za ka yi da Hausa domin ka fahimta. Idan ka shiga sai ka juya shi zuwa Turanci ka yi abin da za ka yi. Ana amfani da AI ba iya ta hanyar sata amsa ba, ana amfani da shi ta hanyar koyon darasi. Wata babbar dabara da ya kamata mu yi amfani da ita shi ne bayan AI ya yi bayani za ka iya ce masa yanzu ka bayyana min wannan kamar ina ɗan shekara 10. Zai fasa maka shi kamar yadda muka nuna a darussukanmu na baya yadda AI yake breaking down karatu ya mai da shi mai sauƙin fahimta. Ko kuma ka ce masa ka yi amfani da misalai daga Najeriya. Wannan zai fi baka insight ko kuma real problems ko real solutions zuwa ga abin da kake koya, tun da gashi a kusa da kai kana gani, za ka fi fahimtar me yake magana a kai. Sannan za ka iya cewa ya baka mnemonic domin ka haddace.
To zai baka point manya-manya waɗannan waɗanda za su baka hanyar da za ka haddace wannan abu. Common mistakes da mutane suke yi shine yin copy na assignment ba tare da fahimta ba. Mutane da yawa kawai da an ba su assignment, sun zo sun ji wa AI, yana ba su amsar, ba sai sun fahimta ba, kawai za su kwafa su sawa malami. To akwai ranar exam. Dogaro da AI ba tare da karanta littafi ba. Wannan ma kuskure ne da mutane da yawa suke yi, domin ranar exam in dai ba sata amsa za ka yi ba, babu ta inda AI zai taimaka maka. Wanda kuma kowa ya san cewa sata amsa ana yin ta ne a cikin ɗarɗar, kuma ba abu ne mai kyau ba. Sannan na uku, mutane suna samun matsalar rashin tambayar AI idan ba a fahimci bayani ba. In baka fahimci bayani ba, abin da za ka iya gaya wa malami idan baka fahimci bayani ba, shi za ka gaya wa AI. Hasali ma ba za ka yi wa malami gadara ba, amma AI da gadara za ka gaya masa cewa baka fahimta ba, ya fahimtar da kai yadda kake so. Sannan abin lura shi ne, idan baka fahimci amsar AI ba, kada ka yi shiru, ka ce masa ya sake bayyana maka shi cikin sauƙi. Wannan na ɗaya daga cikin manyan fa'idodin AI. Sannan aikin da za mu bayar a wannan darasi, ka zaɓi wani darasi da kake karantawa, ka yi amfani da AI wajen bayyana darasin, sannan ka taƙaita shi, sannan ka samar da tambayoyin jarabawa, sannan ka gwada kanka. Idan ka ci, to ka ga kana fahimta kenan. Sai ka rubuta mana abin da ka koya. A nan muka kawo ƙarshen wannan darasi. Fatan kuna amfana. Idan kuna da tambaya, za ku iya ajiye mana a comment section. Sannan sai mun haɗu a darasi na gaba. Mun gode.